Kun shirya? To mu je ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, barkanmu da saduwa a wato Juma'a kenan, 2 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 24 ko ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya aya ta wato 28 zuwa aya ta 29 a cikin Suratul Tauba, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan aya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma, Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Qatilu fi'li amrina daga qatala yuqatilu qitalan wa muqatalatan, shi ko fi'ili amri sai a ce qatil, jama'a masu yawa sai a ce qatilu. Kenan umurni ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma umurni ne ga al'ummarsa. Qatilu, ku yaqi, alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Muka ce ahalul kitabi ake magana a cikin wannan ayar, amma abin da yasa aka ce ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba saboda ba su cika rukunnan imani ba. Idza ikhtalla ruknun min arkanil iman khalas intafa al iman. Ba za a tabbatar da imani ba sai ka tabbatar da dukkan rukunnansa. Sai Allah subhanahu wataala ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, waɗanda ba su haramta abin da Allah da manzonsa suka haramta ba. Kaga wannan akwai raddi ga 'yan ƙur'aniyu na ƙarara. An ka ce ba su haramta ba abin da Allah ya haramta da wa da manzo. Ai manzo bai da izinin ya haramta wani abu, amma manzon nan yana isar da saƙon wani saƙon Allah. Shi yasa kenan wannan ke tabbatar da hadisi. Me yasa Allah bai ce wala yuharrimuna ma harrama Allah ba? Ya tsaya kawai, ba sai ya kawo rasuluhu ba, dan manzo bai da izinin yayi ya halatta ya haramta. Amma dan a nuna maka bai in ka ji ya ce abu kaza haram ne, to da izinin wayi? Da izinin Allah kenan, Allah ne ya haramta. Shi yasa cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Kaga yuhillu an kace yana halattawa, wake da izinin halattawa? Allah. Wa yuharrimu alaihim, yana haramta musu, wake da izinin haramtawa? Allah. Amma idan manzo isar da saƙon Allah, ma'ana ba shine ya haramta ba, Isar da saƙon Allah ne. Shi yasa Allah ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, dan ka gane manzo in ya ce ma abu kaza haram ne, Allah ne haramta shi. Mun fahimci wannan da kyau. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq, kuma ba sa addini addini na gaskiya. Wato wannan kalma ta addini ta samo asali daga dana. To in an ka ce dana, wani lokaci ya ci bashi, daga nan an ka samo addain. Sannan kuma akwai dana, abu ya zamanto masa ɗabi'a. To shi yasa an ka sanya ma addini suna addini. Saboda mi? Saboda abu ne wanda ka lazimce shi yau da gobe, jibi da gata. Dana ya dinu kenan, ya mayar da shi al'adarsa. Shi yasa ma ake kiran hukunci din, saboda abu ne wanda ana yin shi baya canzawa, sai dai in buƙatar canza shi ta zo a yi, ko ba haka nan ba ne? To kalima ta din tana nufin abin da ake yi yau da gobe, jibi daga ta al'adarka, ko kuma addinin ka. Dama addinin ka zai zama to abu ne wanda kake yi yau da gobe. Mun fahimci wannan ko? Wala yadinuna dinal haqq, ba sa addini addini na gaskiya. Jiya mun faɗa cewa wato na alhaq yana iya ɗaukar Allah subhanahu wa ta'ala ake nufi, domin alhaq yana daga cikin sunayen Allah. Zalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. An gane ko? Sannan kuma yana iya zamantowa alhaq ana nufin gaskiya. Wala yadinuna dinal haqq, ba sa yin addini addini na gaskiya, sai zamanto diddul batil. An gane ko? Fa ma za ba'da alhaqi illa ad-dalal. To duka dai waɗannan musu karo da juna ba. Ba sa addini na gaskiya, ko ba haka nan ba ne? Suna akan bata, sannan kuma ba su akan addinin Allah, don addinin Allah shine musulunci. Shikenan, waɗannan maganganu ba su karo da juna ba, ba wani cin karo da su da juna. To sai Allah ce minal ladina utul kitab, waɗanda suke su ne ahlul kitab, an ba su littafi, su ne ake nufi da qatilul ladina la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Ibnu Ashur mun faɗa aje ya ce wagga aya intiqali ne daga mu'amalar da za a yi ma mushrikai waɗanda suke wato arna na Larabawa, mushrikan Larabawa kenan, an ka tashi zuwa ga mushrikai na ahlul kitab. Kenan wannan shine intiqal daga khitabi na mushrikil arab ila mushriki ahlul kitab. An gane ko? Min alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, an ce a yaƙe su, qatilu, ku yaƙe su. To mi sai an ka ce hatta yu'tul jizya, har sai in sun ba da jizya. Wanga shine abin da malaman usulul fiqh suke kira mafhumul ghaya. In an ka ce hatta, tana nuna maka gayar da ake buƙata. Qatilu, ku yaƙe su, ko ba haka nan ba ne? To za mu ci gaba da yaƙin su, sai Allah ce to idan za a dakata yaƙin hatta yu'tul jizya, har sai in sun ba da jizya. Kenan in musu ba da jizya ba, mafhumuhu mafhumul ghaya, za a ci gaba da yaƙar su. Su Ahlul kitabi kenan su za a yaƙe su ko su ba da jizya. Idan sun ba da jizya sai a bar su, tunda shine abin da ayat take karantarwa. Qatilu, ku yaƙa, har ina? Hatta yu'tul jizya, har sai in sun ba da jizya. Mafhumuhu, in sun ba da jizya to ba za a yaƙe su ba. Ban sani ko mun fahimta ba. To amma mushrikan Larabawa fa, a'a, su ba a karɓar jizya. Su kawai ko dai musulunci ko a kashe su ko su bar yanki. Qul lil mukhallafina min al a'rab satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadid tuqatilunahum aw yuslimun. Su Larabawa za a yaƙe su ko su musulunta. Saboda a wannan lokaci an kabar mushrikai a cikin Jaziratul Arab, an yi mi? An yi banna. Domin barin makiyi cikin gida akwai matsala. Makiyi in shina waje da dama dama. Ina fata an fahimce ni. To da haka shi yasa su Larabawa ba a yarda an ka karɓi jizya ba. Kuma duk abin da ake faɗa na cewa musulunci kaza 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 kaza, ana kyamar Yahuda cikin addinin musulunci, ba gaskiya ba ne. Musulunci baya kyamar wani jinsi, dan Allah shi ya halicci kowa kuma shine ubangijin kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suke cewa ya kori Yahudawa daga Madina, yayi kaza, bai je Makka ba yaki, ba a kashe mutane a Makka ba. Da wa aka yi yaki shekaru aru aru a Makka? Duka da Larabawan ne. Shi yasa ita gaskiya in zaka bi ta kawai Allah zaka kalla, ba ruwanka da wani abu bayan haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kenan hatta yu'tul jizya, har sai sun ba da jizya. Kenan su Ahlul kitabi ana karɓar jizya an yadin. Jiya gaba bayani ya gabata. An yadin wasu kace hannu da hannu, an yadin wasu kace a'a, su ba da kuɗi cash ba tare da sun rage komai ba. An yadin wasu kace a'a, ko da suna da kuɗi cash kada su turo wani su ce a kawo. An yadin waɗansu malamai suka ce a'a, wani musulmi ba zai musu lamuni bai ce ni zan bayar. An yadin wasu suka ce a'a, Ahlul kitabi in yana biya wani bashi ba a yadda bai ce wane ya bayar. An yadin waɗansu suka ce a'a, ya ba da su da ƙarfi, ƙarfin totun da an fi ƙarfin su, ma'ana sai sun ba da ta. Duka dai malamai sun yi wannan bayani, ko ba haka nan ba ne? Wahum saghirun, alhali kuma suna kaskantattu.
To wannan aya ta qatilu, sai malaman tafsiri suke cewa tana daga cikin almunsa. An gane ko? Almunsa, wato abin da Allah ya yi alƙawalin zai jinkirta shi, daga baya sai ya sabkar da shi. Kun san can cikin Suratul Baqara Allah bai ba da izini ba farko a yaƙi ahlul kitab. Galibin yaƙin da ake yi ana yi ne da wa? Ana yi ne da Larabawa. Shi kan shi yaƙi wato matakai matakai ya ɗauka, at-tadarruj fi at-tashri' fi al-qital. Ba lokaci guda Allah ya yi izini da yaƙi ba. A Makka sai an ka ce a'a, su kau da kai. Qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Ko ba haka ba? Ana nan, ana nan sai an kai musu izini da yaƙi, amma ba a ce su yaƙin ba. Udhina lil ladina yuqataluna, bayan an yi hijira, domin Makka an ce ai yaƙin nan da nan za a kare da musulmai, ko ba haka nan ba ne? Sai aka ce to yanzu a Madina udhina, an yi musu uzini. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Kaga an yi musu izini, amma ba shi ke nuna sun yaki ba. Aka zo aka ce to su yaƙi waɗanda suke yaƙar su kai tsaye cikin kafirai, domin adawa in ta yi ma yawa sai ka kasa. Hetalam ne ya kai shi ƙasa, yana yaƙi da wannan kuma sai zo ya faɗa wannan yaƙin, wannan ya karya shi. Amma yanzu waɗanda suka ce sai sun ga bayan musulunci, to ku fara da su, ko ba haka ba? Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ko ba haka nan ba ne? To yanzu da aka zo aka yi wannan, daga baya sai aka zo aka ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Akwai at-tadarruj fi at-tashri'. To wanga shi ma yaƙa Ahlul kitabi, Ahlul kitabi can suna daga cikin waɗanda an kace Allah ya faɗi yadda za a yi musu hukunci a cikin Suratul Baqara. Ina fata an fahimce ni. Wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Sai ce mi? Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Ko kauda kai, yana zancen Ahlul kitabi, an gane ko? Fa'fu wasfahu, ku yafe, ku kauda kai, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da mi? Da al'amarinsa. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da al'amari, ma'ana har sai Allah ya yi umarnin a yaƙe su. To amrihi kenan, in amru ne bi ma'ana wato abin nan al-istid'a, ma'ana a nemi wani abu wanda jami'in shi al-awamir. To ga umarnin ya zo, qatilul ladina, fi'ili amrina nan Allah ya umarni, ko hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da sha'aninsa. An gane ko? Sha'anin da Allah zai zuwa da shi shine ya ba da umarnin ku yaƙe su. To kuma Allah ya zo da wannan sha'ani. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. Kaga nan sha'ani ne na Allah. Kaga nan Allah ya faɗi da za a mu'amala da ahlul kitab. To wannan shine malamai suke kira almunsa. In an ce almunsa, almunsa, bari in waɗi da harufa daidai. Almunsa'u da mimun da nunun da sirun da alhamza, wanda Allah ya yi jinkirin bai saukar da shi ba, hukuncin shi zai zo daga baya, shine ake kira almunsa'u. Ina fata an fahimce ni. Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Baqara ya ce ma nansakh min ayatin, an gane ko, aw nunsiha, ko ma nunsikh min ayatin, qira'ata Ibnu Amir, amma bi khulfin an Ibn Hisham. Amma gane ko, shi Hisham yana karanta ma nansakh ko ma nunsikh, biyu gare shi. Ma nansakh min ayatin, Allah ce ba mu shahi ba. Ma nunsikh daga ansakha yunsikhu, ba mu yi umurni a shafi ba, ma'ana mun ka ba Jibril umurnin ya ce wannan aya an shafe ta, domin nasakha ya shafe, ansakha ya shashi ya shafi. Na fata an fahimce ni. To qira'a ta Ibnu Amir haka ta zo, akwai dai maganganu na malamai ƙarƙashin ta. Sai Allah ya ce au nunsiha, ko ba haka ba? Nunsiha, mu mantar da ita, a qira'a ta Ibnu Kathir da Abu Amr, au nansaha, ko mu jinkirtar da ita. To wagga ta qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir tana daga cikin almunsa, abin da anka jinkirtar da shi, anka ce hatta ya'ti Allahu bi amri. Anan kuma sai anka ce qatilul ladina, wanga shine umarnin wanda Allah ya jinkiri, ya ce to yanzu lokacin da za a yi shi. Mun gane. Kusa abubuwan suna buƙatar wani lokacin sai an yi haka, an taina, an taina, sannan ami, sannan a samu mafita. Amma idan an ka ce haka za a ja saga gaga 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 gaga, sai ka rasa ina ne za a. Allah ya taimake mu. Mun gane ko? To wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizya, har sai sun ba da jizya an yadin. Za mu zo mu yi bayani kan jizya ko da a taƙaice na, sannan kuma sai mu je ga aya ta gaba. An yadin muka ce hannu da hannu ko da ƙarfi, wa hum saghirun, alhali suna kaskantattu. Imam Suyuti a cikin littafin sa Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil ya ce wa hum saghiruna, qala Ibn Abbas, an yi riwaya ga Ibn Abbas abin da ke nuhi wa yulkazuna, an gane ko, allakzu, ana bugin mutum, ana bugun mutum ta gefen shi. Ina fata an fahimce ni.
An gane ko? Ko kuma allakzu shine ai mutum kulli. To kaga wannan wahum saghiruna, a'a, ba Ibnu Abbas yana nufin ai musu kulli ba, ana nufin su kaskantattu ne. Na kinaya ce akan kaskantawa, sai dai wanda ya kiya za a iya dakar gabansa ko mu ce kirjinsa a ce kawo kuɗi mana. Amma kaga Ahlul kitabi yanzu, kamar yanzu da kiristoci suke da ƙarfi a duniya, idan sun ka nemi waɗanda ayyuka ce to kun jiya wai musulmi sun ce ayi haka. A ana zancen Ahlul kitabi waɗanda suke zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙasan musulmai, suke amfanuwa da taimakon musulmai, kenan ko dole na su biya. Kuma kunan empo yanzu idan mutum bai biya empo ba, ko ba haka nan ba, ko mu ce jangali ko kuɗin duti ko na gwamnati, ai ana iya liƙe shi, ba a kai shi gidan kaso a kulle shi. To wanga dokar ku ce fa. Kenan wannan kada ku ce musulunci shine fara wani abu. Babu tsari, babu gwamnatin da ta yarda da kangarare a duniya, babu ta. Gidan Amerika akwai gidan kasu, Amerika, a Rasha akwai gidan kasu, a Faransa akwai gidan kasu. Don bi aka gidan kasu akai ɗauki ɗan adam akai shi a kulli? Saboda akwai waɗanda in aka ce za a bar su waje, duniya ba za ta zauna ba. Da haka ku daina musulunci ƙarya. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma ya ce akhrajahu Ibnu Abi Hatim wa akhraja anil Mughira. Kenan Ibnu Abi Hatim ya fitar daga wato anil Mughira, daga Mughira kenan, annahu qala li Rustum, shi Mughira ya ce ma Rustum, an gane ko, shugaba ne na abin nan, ya ce ad'uka ila al-islam, ina kiranka zuwa ga musulunci, aw tu'til jizya, ko ka ba da jizya, wa anta saghir, kana kaskantacci. Qala, sai ya ce amma al-jizya faqad araftuha, ita jizya na santa domin abu ne sananne. To fa ma qauluka wa ana saghir, mi kake nufi da ina kaskantacce? Yace qala tu'tiha wa anta qa'im, ka ba da ta kana tsaye, wa ana jalisun, ina zaune, wasautu ala ra'sika, kuma wato abu bulala tana akanka. Wannan duk yana nuna ƙarfin musulunci. Lokacin da suke faɗa wannan magana, wannan lokacin musulunci bai da ƙarfi, sai ana ganin kamar tatsuniya ce suke yi. Shi yasa lokacin da ayoyi suke sabka suke nuna musulunci zai mamaye duniya, sahabbai suna Makka, ina fata an fahimce ni, cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mallaki Farisa da Ruma, addinin musulunci zai mallaki wannan. Da sahabbai sun wuce lokacin nan suna Makka, sai a ce mulukul ard, ga shugabannin duniya nan za su wucewa. Amma sai gashi kaka. Shi kan shi shugaba har kalmi ya ce in dai shine annabin zamanin ƙarshe, cikin Sahih Bukhari ya ce sayamliku tahta qadamayya, sai ya mallaka. Dan haka duk wannan makaman nukiliya da komai da suka yi su yi su ƙari. Musulunci shi ba ƙwaya ba ne, ba makamin nukiliya ba ne. Kaɗan kaɗan yake shiga cikin zukata, yana mamaye zukata. Sai ka ji minista wani wata ƙasa ta kafirai ya musulunta, shugaban wata ƙasa ya musulunta, shugaban wata ƙasa ya musulunta, pap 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 pap, ya ƙare. Babu buƙatar makamin nukiliya a yanzu. Ina fata kun fahimce ni. To kaji abin da ya ce mishi wa sautu ala ra'sika. Wa akhraja Abu Shaykh an Sa'id ibn al-Musayyib, an gane ko Sa'id ibn al-Musayyib kamar wadanda sun kace qala, ya ce uhibbu li ahli dhimma an yat'abu fi ada'il jizya. Kenan ya ce shi inji Sa'id ibn Musayyib, ina son ahlu dhimma, kafirai waɗanda muke da alƙawali tsakanin mu, su ne ahlu dhimma. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'ul muslimin littafi yayi akan ahkamu ahli dhimma. Yace an yat'abu, su wahala, fi ada'il jizya, wajen ba da jizya, ba dan dan adam yana son wahalar da dan adam ba, tunda Sa'id ibn Musayyib yana daga cikin kibarut tabi'in. Yace li qawlihi, dan saboda Allah ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, sai sun ba da jizya an yadin, wato tilas doli, wa hum saghirun, suna kasantattu. Yace fastadalla biha man qala innaha tu'khadhu bi ihana, waɗanda sun ce sai an walakantar da kafiri, suka ce to sun kafa wannan hatta yu'tul jizyata an yadin hum saghirun. Fayajlisu al-akhidhu, mai karɓa ya zo yayi zaune, wa yaqumu dhimmiyu, kafiri yayi tsaye, wa yutati rasahu, kuma ya soke kansa haka yana kallo, wa yashtabi dhahrahu wa yad'uha fil mizan, an gane ko, wa yahni dhahrahu, yahni ne ma'ana ko yuhni, ya lankwaso, an gane ko, daga alhunu ne, hana yahnu kenan, ahna, wato yuhni dhahrahu, kafiri ya lankwaso bayansa, wa yad'uha fil mizan, ya aza ta daidai a wajen mizani kenan, daidai inda ake aza kuɗi. Wa yaqbidu al-akhidha lihiyatahu, sannan ma wanda ke karɓa sun kace ya kama gemunsa, wa yadribu lihzimatahu, lihzima, intabih, in an ce allahzam da zalun, lahzam an kai malamun fatha da zalun, wannan yana nufin alqati, kamar takobi mai yankewa ko abu mai kaifi. Amma an ka ce lihzam an kai malamun kasra kuma zayun, wato abin da ake nufi da shi akwai kasusuwa guda biyu, an gane ko, kasusuwa guda biyu waɗanda suke bayan kunne, su ake kira lihzima, lihzim. To waɗanda abubuwan guda biyu an ka ce wa yaqbidu Wa yaqbidu al-akhidhu lihiyatahu, ya kama gemin sa, wa yadribu lihim zamatahu, ya buginan nashi guda biyu, shine wato wannan kashin guda biyu da suka zo. Wannan duk suna nuna cewa a wancan lokaci musulunci yana da ƙarfi, ko ba haka nan ba ne? Yace to wa yuruddu bihi ala an-Nawawi haythu qala inna hadhihi al-aya batila. Yace to kuma ana raddi ga Imam an-Nawawi da ya ce yin kam amsa jizya a kama gemun sa a daki bayan sa, ya ce wannan batila, bata tabbata ba, inji Imam an-Nawawi. Malam ya ce to wastadalla bi hadhihi al-aya man qala inna ahli dhimma yutrakuna fi baladi ahli al-islam. Waɗanda suka ce ana barin su a cikin garin musulmi, suka ce to an tabbatar da wannan aya don an ce a karɓi jizya. To amma shin za a bar su a harami? A'a. Sannan za a bar su su tabbata a ƙasar musulmai? A'a. Na wani ɗan lokaci na za mu zo mu yi bayani. Li'anna mafhumaha, domin abin da take karantarwa mafhum nan yana nufin mafhumul ghaya da an ka ce qatilu hatta har sai kaza ya tabbata. To in wannan ya tabbata, ko amshi jizya gare su. To in ko amshi jizya kenan ku bar su, domin in kun kore su ai ba za ku iya ganin su ba, balle ku karɓi jizya. Mun fahimci wannan ko? Li'anna mafhumaha al-kaffu anhum inda ada'iha, domin abin da za mu fahimta cewa za a kame, ba za a yaƙe su ba, inda ada'iha, idan sun ka ba da ta. An gane ko? Wa min al-kaffi, kuma yana daga cikin kamewa, Allah yujulu, kada a kore su, shine Allah yujulu. An gane ko? Wato a kori mutum daga wani yanki shine ake kira ajlahu, ya kore shi. Ina fata an fahimce ni. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala al'azabahum fid dunya, ai kora ake nufi. Wa man qala la hadda li aqalliha, akwai wanda ya ce jizya ba ta da yak kadan, ma'ana ba ta da karanci. Wa man qala hiya iwadu hiqnid dami, wasu suka ce me yasa ake karɓar jizya gare su? Suka ce saboda ba a kashe su ba. Dama Allah ne ya ce a yaƙe su, to tunda ba a kashe su ba sai an kai sai an ka karɓe ta. La ujratu dar, wasu suka ce ba dan saboda suna zaune ƙasar musulmai ba ne. Kenan akwai saɓani tsakanin malamai. Wasu na ganin saboda an bar su cikin ƙasar musulmai shi yasa ake karɓar jizya. Wasu na ganin a'a, saboda an ce a yaƙe su a kashe su, amma sai Allah ya yi musu rangwame, ba a kashe su ba amma a karɓi jizya. Malami ne ya ƙi bin gaskiya, to sai Allah ya kaskantar da shi, yana kawo kuɗi ana aikin addini. Kaga ko dai ya musulunta ko bakin ciki ya ƙara mamaye mishi zuciya har ya mutu. Allah kai mu tsari. Mun fahimci wannan. Wannan kaɗan ne ɗan tsakaro game da abin da wato shi Imamu Suyuti ya kawo. Akwai bayani na ƙarshe da ya kamata in kawo kan jizya, in ya so sai mu wato ɗora akan aya ta gaba. Bayanin da za mu ƙara akan wannan shine cewa ita jizya da Allah ya ce hatta yu'tul jizya, jizya fi'ila ne, ismul hay'a ne, wato daga larabci ana nufin jazahu, ya sakan kamishi, ya jizihi, yana sakan kamishi ko. To in an ce jizya kamar irin sakamako, wato ismul hay'a da larabci fi'ila ake kiran shi. In ka ce akaltu, an gane ko, sai ka ce iklata shab'ani ko iklatal ja'i'i. To wannan ikla yana nufin irin hay'a ta wannan mutumin. To in an ka ce jizya kenan fi'ila, wato irin wannan sakamako shi irin sakamakon da ya dace a yi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabbas ya karɓi jizya gare su, an gane ko, ma'ana Allah subhanahu wataala ya umurce shi da cewa ya karɓi jizya gare su, don Allah ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. To amma abin da malamai sun ka tabbatas, suka ce wannan ba shi ke nuna a bar su su zauna a cikin jaziratul arab ba. Wato kun san akwai hukunci wanda daga lokaci zuwa lokaci ake tabbatar da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓe ta, amma kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai da ya faɗa, ya yi wasiya a cikin hadithi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, kafin ya mutu da kwana 3, ya ce akhrijul mushrikina min jaziratul arab, ku fitar da mushrikai, na yana nufin kidan ma na ahlul kitab, daga jaziratul arab. Wa ajizul wafda bi nahwi ma kuntu ujizuhum, duk tawagar da ta zo abin da ni kasance da shi nake halattar da wato musuluncin su ko tsare-tsaren su, sharuɗan su, ko sharɗanta musu irin wannan. Mun fahimci wannan ko? Sannan kuma ya tabbata a cikin sahihi Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab. Wala ukhrijanna, kaji nan wato Allahu lamul qasami ce, na rantsi da Allah zan fitar da Yahudawa da nasaru min jaziratil arab, ko mu ce kristoci daga jaziratul araba, hatta la ad'u fiha illa musliman. Yace ba zan bar kowa ba wato sai musulmi. Na fata an fahimce ni. Hadithi ne na Umar Ibn al-Khattab, yana cikin sahihi Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To kaga in ya faɗi cewa zai fitar da su, yanzu kuma a kawo su a ce su ne za su kaza, za su kaza, kaga akwai matsala. Amma su waɗanda suke kawo suna kawo cewa to ai muna cikin rauni, kuna cikin rauni, to ai ya kamata mu nemi ilimi, ko ba haka nan ba ne? Yanzu manya manyan fawa na duniya ai kafirai ne, ko dai Rasha ko America. To shikenan, dole guda za a gayyato ta yi kariyar ƙasashe. Shi yasa suka ce a'a, larura ta sa aka kawo America a wannan ƙasashen, kuma ba cikin haramin Makka suke, ba cikin haramin Madina ba, suna can a cikin can Riyadh da kaza da kaza. Amma babban matsalar da ake fama da ita, suna nan suna hayayyafa, kuma suna ƙoƙarin amsa takarda ta zaman kasa ta Saudiya. Kenan wata rana ko Allah ya kyauta. To wannan shi dai ne abin da adancin jizya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna cewa babu jizya akan musulmi. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana mutum wanda yake musulmi ba a karɓar jizya gare shi. Kenan Ahlul kitabi idan yan musulunta shikenan, dan can karɓar jizya gare shi bai kota saboda mi, don saboda musulmi ba a karɓar jizya wato gare shi. Hadisi ne wanda yake kuma malaman hadisi sun fitar da shi. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da Imam Abu Dawuda. Hadisan da suke nuna dai cewa babu jizya akan musulmi suna da yawa. Amma shi Imam Shafi'i ya ta akan wani ijtihadi cewa idan yan musulunta ba jizya ba ta wato faɗuwa gare shi, domin matsayin bashi ne wanda Allah subhanahu wataala ya wato ya azami shi, kenan zai biya. Amma idan muka duba kasancewa shi kafiri, shi yasa wannan hukuncin ya haushi. Yanzu kuma ya zan dan uwan musulmi, to shikenan kuma ba za a kiyasin jizya ba da mi da bauta, tunda idan aka mutu yana kafiri ko da ya musulunta daga baya ai yana matsayin bawa ko, to ba za a yi kiyasin jizya ba akan mi, akan abin nan. To sannan kuma akwai saɓani tsakankanin abin da za a amsa gare su. Ku diba cikin littattafai na ayatul ahkam abin da ya kamata a amsa ga kowane daga cikin su. Ina fatan kun fahimce ni. Wato abin da malamai suke cewa, jamhur sun tafi cewa ba a amsa jizya ga waɗanda suke wato ahlul kitab, ko da sun kasance ahlul kitabi ne na asali kamar Yahudawa kenan, ko kuma balarabe ne wanda shi ya shiga cikin addinin yahudanci ko kiristanci. Da yawa daga cikin malamai sun tafi cewa ana amsa jizya gare shi, tunda abin da an ka hankalta ma ba ahlul kitabi ba ne na wato na nasab, amma na mi, na addini ne. Kenan Ahlul kitabi yau duk wanda ya shiga cikin addinin kiristanci Ahlul kitabi za a kiran shi, ko da bature ne ko ba bature ba ne. Ina fata an fahimce ni. Amma shi Abu Hanifa ya tafi cewa larabawa ko sun ce su Ahlul kitabi ba ne, ya ce ba za a yarda da wannan ba. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma abin da ya kamata a amsa gare su, malamai sun yi bayani kan shi, wato dinari guda ake karɓa. Wannan shi ne abin da ya fito ƙarara, abin da nasoshi sun ka bayyana, domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya tuza Mu'adh zuwa ga Yaman, ya ce a karɓi jizya ga dukkan wanda yake halim, halim wanda yake mai yin mafalki kenan ya balaga, za a karɓi dinari gare su. To abin da ya sabara wanda a sama waɗansu sun nuna cewa ana iya wato amsar jizya daga mi, daga majus na Hajar. In an ce Hajar, sunan wani wuri ne ake kira Hajar, an gane ko? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi jizya daga mutanen Najran, su ne wato kiristoci da suke a ƙasar Yaman kenan a wancan lokaci. Sannan kuma ana karɓar jizya daga mi, daga majus, domin ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi akhadha aljizyata min majus Hajar, an gane ko? Abdurrahman bin Auf ya yi riwaya cewa ana iya karɓa wato wannan daga majusu Hajar, kenan majusawa ba ana karɓar su. Amma hadisi wanda ya zo ce su majusawa sun nubihim sunnata ahlul kitab, malamai sun yi saɓani akan shi, wasu sun inganta shi, wasu ba su inganta shi ba. To koda an ce sun nubihim sunnata ahlul kitab su majus, ai koda ya inganta ba shi na nufin kowane abu wanda ya tabbata na hukunci akan majusu ba shi zai tabbata akan Ahlul kitabi. Amma waɗansu malamai dai sun da'afa wannan. To almuhimmu dai akwai hukumce hukumce masu yawa, kadiba cikin ayatul ahkam da littattafan fiqhu al-furu' zaka ga yadda jizya take da hukumce hukumcenta. Wannan na dan tsakaro ne dan saboda mu san cewa jizya tana da wani yanki daga cikin kaso na shari'a. Kadiba cikin Aljami' li ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi ya kawo bayani ƙwarai ƙarƙashin wannan. Sannan kadiba cikin al-Adhb an-Namir na Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti, kadiba kuma cikin littattafai al-mawsu'at, musamman manyan littattafai ga wanda ke son yi bahasi na fiqh, kamar al-Mudawwana ta fiqh al-Maliki, kamar al-Dhakhira ta Imam al-Qarafi, kamar al-Hawi fi al-fiqh al-Shafi'iyya na Imam al-Shafi'i, na Imam al-Mawardi afwan, cikin fiqh al-Shafi'iyya. Sannan kuma al-Insaf na Imam al-Mardawi, an gane ko, cikin fiqh al-Ahnaf, da kuma wato al-Mughni ibn Qudama. Kaga bayanganun malamai da ka'idodi da kuma yadda an ka tantance da kuma kowane da dalilin sa. Wannan na dan baka misalai ne. A haka ne aka bincike kan mas'ala da kuma duk tafsiran da sun ka kula da ayoyin fiqh, ayatul ahkam, ayatul ahkam, ka zo ka hada su sai kai bincike kaga abin da malamai suka faɗa. Wannan kawai na dan tsakara ma ne kaɗan daga ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ramma Allah ya ce hatta yu'tul jizyata an yadhum saghirun wa qalat al yahud.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم
Na'am, kamar yadda al'ada ta gabata muna fassara kalmomi a taƙaice saboda wato mutum ya fahimci ma'anar ayar, ma'ana ɗaiɗaikun kalmominta ba tare da an faɗaɗa bayani ba kafin a shiga cikin hukumce-hukumce. Muna shiga cikin Jalalaini ne muke wato ɗaukar ƙanan wato kalmomin ɗaya bayan ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qalatil yahudu ko? Wa qalatil yahudu, in ka diba cikin tafsiri na Jalalaini aya ta 30 ma zaka ga wannan. Wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara, su ko nasara kiristoci sun ce Almasihu, Yesu Almasihu kenan Isa ibn Allah, dan Allah ne, wal iyadu billah. Allah ce to zalika qauluhum bi afwahihim, wannan magana ce da suke faɗa a baka, la mustanada lahum alaihi, ba su da wata hujja akai. Mustanad daga abin da ake jingina gare shi ne, shi yasa ake cewa sanadin hadisi, abin da da shi ne hadisi ake jingina shi, sai ya jingina gare shi a gani in ya jinginu da kyau ya inganta, sannan a danganta magana zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mustanad nan kuma ana nufin hujja, domin magana tana buƙatar hujja. In ba dan hujja ba, kuma hujja ingantanta, da kowa faɗi magana shikenan sallama mai za a yi. Mahaukacin ya faɗi magana, mai hankali ya faɗi magana, duka duk magana ce. Amma abin da ake so za a auna ta a mizani, wannan magana ina hujjar da za ta kare ta. In an samu hujja kuma bai isa ba, hujja ingantatta. Nan ne ake bani bambanci tsakanin maganar mai ilimi da wanda bai da ilimi, tsakanin maganar jahili da wanda yake ba jahili ba, tsakanin magana wadda aka gina akan ilimi da wadda aka gina akan son rai. Shi wanda ya gina kan son rai, wanda ka faɗi magana kaza, mi a dalilin ka? Sai ce kawai haka na ta yi min. Shikenan, to an ga hujja ce? A'a, in ka faɗi magana, shi yasa kuke ganin da malamin da zai yin tafsiri, da malamin da zai karantar da hadisi, da malamin da zai karantar da fiqh, su san dalilai. Ka ce abu kaza, ka ce eh ga aya ta alqur'ani, ga hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ayan nan a duba tabbas akwai ta, hadisin nan akwai shi ingantacce na ya inganta. To bayan wannan sai a dawo zuwa ga ma'ana, domin wani lokacin ma'anar ayar gata, hadisin gashi, amma kuma abin da ake son a fitar na hukunci bai tabbata ba, ba a fahimci abin da kyau ba. Shi yasa cewa an kawo hadisi ko aya bai isa, sai an duba shin ma'ana akwai ta hakikata haka nan na koko babu. Dan wani ya ce ai ya halatta ai rawa, an ka ce ina hujja ka, ce Allah ya ce ma annabi Ayyub urkud bi rijlika, ka bugi ƙasa da kafafuwanka. Kaga ai aya babu shakka akan ta, amma ma'anar da yake son ya fitar akwai ta babu. To shi yasa mu san yadda ake tattaunawa. Mun fahimci wannan ko? Shi mai jalal ya ce la mustanada lahum, kenan ba su da wani dalili alaihi akan magana. Bal a'aha yudahiuna ay yushabihuna bihi, suna kamanceceniya ne da wannan magana da suka faɗa, qaulal ladina kafaru min qabl, maganar da waɗanda suka kafirta gabanin su, min abaihim, wato na iyayensu, taqlidan, don yin wato kwaikwayo lahum da su. Qatalahumullah, nan qatala ya ce la'anahumullah. Wasu ka ce qatala Allah ya yaƙe su, ma'ana Allah ya bata al'amarin su, don da an ka ce Allah ya yaƙe shi, ai Allah ya ƙare da shi. Qatala, wasu ka ce a'a, duk in ka ji qatalahumullah ana nufin la'anahumullah. Shi mai jalal ya tafi akan wannan. Kenan qatalahum ay la'anahumullah, Allah ya la'ance su. Kaifa yufakun, ta yaya an ka juyar da su, yusrafuna anil haqqi, an ka juyar da su daga gaskiya, ma qiyamid dalil, tare da cewa dalili ya tsayu akan cewa Allah subhanahu wata'ala bai da da. Dalilai na shari'a sun tabbatar da wannan, dalilai na hankali sun tabbatar da wannan. Mun fahimci wannan ko? To wannan shi ne abin da mai jalali ne ya kawo a gurguje. Yanzu kuma za mu koma zuwa ga wato abin nan na farko, asbabun nuzul. In muka dubi asbabun nuzul sannan mu dubi almunasaba bainal ayat, domin haka ne tsarin ya kamata ya kasance. Idan muka diba cikin mawsu'a ta al-isti'ab fi bayanil asbab, suka ce to wajen ƙarƙashin wannan aya wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, wato mujalladi na biyu kenan, safha ta 275, suka ce to akwai riwaya da aka daga Abdullahi ibn Abbas, qala ya ce ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Salam, ina ganin bin Mushkim ne, wato wani mutum ya zo da ake kira Salam bin Mushkim wa Nu'man bin Aufa wa Shas bin Qais wa Malik bin Saif, ga sunan. Faqalu, sai suka ce kaifa nattabi'uka wa qad tarakta qiblatana. Yahudawa ne suka ce kenan ya za mu bi ka kuma ka bar alqiblan mu? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo a Madina, ina yake dibi? Baitul Maqdis, ko ba haka nan ba ne? To ita ce alqiblar su. Wa anta la tazumu anna Uzairan ibnullah, kuma kai baka ce Uzairu dan Allah ba ne, ya za a yi mu bi ka? Kenan suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya bi abin da suke so, sai su bi shi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah sabkar fi dhalika min qawlihim wa qalat al yahud Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah, ila qawlihi anna yufakun. Wannan shine riwayar da aka kawo daga Abdullah ibn Abbas. To wanga sababin nuzul da aka kawo shi, Masu tahqiqin wannan littafi duk za su tattaro ne asbabun nuzul, in sun kai 10 su kawo su, to wannan guda kawai suka kawo, kuma shi ma an nuna bai inganta ba. Wanda zai iya zuwa ya karanta shi ya ce ai Ibnu Abbas ya yi riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan asarkin isnadi ne da'if, akwai majhul a cikin shi. In an ce majhul shine wanda bai tabbata ba, akwai jahalatul hal, akwai jahalatu kaza, akwai jahalatu kaza cikin ilimin hadisi. Mun fahimci wannan? To da haka wannan asarkin bai inganta ba. To dan bai inganta ba kuma ba shi ke nuna cewa ba su Yahuda ba su faɗi wannan magana ba. A tabbas tun da Allah ce sun ce sun can. Mun fahimci wannan? Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Tabbas sun faɗi wannan magana. Amma shi asarkin cewa ga dalilin sabkar wannan ayar shine mi? Shine bai inganta ba. Mun fahimci wannan da kyau? To Ibnu Ashur kuma da yake nuna alaka tsakanin aya da aya sai ya ce wagga aya atafina akan wala yadinuna dinal haqqi, ya ce wat taqdiru yaqulu al yahudu minhum Uzair ibn Allah, domin da ya ce wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba, min alladhina utul kitaba, to yanzu sai zaman to atafina wa yaqulu al yahudu minhum Uzair ibn Allah wa yaqulu an nasara minhum al masih ibn Allah, tashni'an, wato a nan tashni' kama a nuna munin abu bai da kyau da ainun na tashni'a ala qa'iliha min ahli kitabi annahum balagu fil kufri ghayatahu hatta sawu al mushrikeen. Kaga nan an tuna ba su da addini na gaskiya, ba sa aiki na addini na gaskiya, kuma ga abin da suke faɗa, wa yaquluna wa yaquluna wa yaquluna. Shi yasa sai an kai atafinta dan a nuna maka yana daga cikin maganganun Ahlul kitabi, ko a ce maka a'a can Allah ya faɗi cewa addinin su ba na gaskiya ba ne, sannan kuma ya kafa maka hujja da dalili ga dalilin da ke nuna maka cewa addinin Ahlul kitabi ba addini na gaskiya ba, domin wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah, kuma wannan magana da suke faɗa ba magana ce ta gaskiya ba. Ban sani ko mun fahimta ba. An gane wannan ko? To kaga yanzu mun samu asbabun nuzul, sannan kuma mun samu mi? Mun samu almunasaba bainal ayat. To sai dai yanzu abu guda yi muna saura kafin mu shiga cikin bayani ga dangadan. Wannan aya akwai kira'o'i daban-daban a kanta. Abin da yasa muke kawo wannan, zaka ga wani ya ji an karanta Qur'ani ba da kira'ar da sani ba sai ce kuskure na. Kai ka san dukkan kira'o'i? Ba ka san dukkan kira'o'i ba. Kira'a 10 akwai ga Alqur'ani, yalla guda ka sani ko biyu. To kafin ka ce akwai kuskure ya kamata ka tambayi malaman qira'at. In kai malamin qira'at ne ka sani, in kai ba malamin qira'at ba ne bari cewa an yi kuskure. Karkashin wannan aya inda anka ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, Imamu Asim da Imamu al-Kisa'i da Imamu Yaqub su sun ka karanta wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Sauran kuma sun karanta wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. To an ce Uzairu ibn Allah kamar an yi tanwini ne. To Uzairun, don wani bai san abin da ya sa nunun ta shigo ba, Uzairun don mataini da fathataini da kasrataini nunu sakina ce, an ka shafe ta sai an ka ƙara wasali guda. Yanzu in ka ce Uzairun kai yi nunun mai sukuni, ko kuma kai yi Uzairun ka zo da don mataini, duk guda ne. Da ka yi ra'un guda ka yi nunin mai sukuni, da ka yi ra'un guda, an gane ko, ka yi don mataini, duk Uzairun ne, Uzairun ne. To yanzu ƙa'ida sai ta ce wa in sake na niltaqa ya faksir ma sabaq wa in ya kulli nan fa hadfuhu ahaq. Uzairun nunun na da sukuni, Ibnullah, to wannan ibnullah ba'un tana da sukuni domin ita hamzatul wasli ba ta tashi. To sai an kai ma nunun waccan ta Uzairu ita aka yi ma kasara, sai an ka ce Uzairu nibinullah. In baka san wannan ba sai ka zo ka ce kai ni ban ga nunun ba, kuma na ji wani malami ya karanta da nunun ba. Allah ka bari ka tsaya a koya maka gane inda aka samu gaba. To ƙira'a ta Asim da ƙira'a ta Kisa'i da ƙira'a ta Yaqub su sun ka karanta Uzairu ibn Allah da tanwini, sauran kuma sun karanta Uzairu ibn Allah ba da tanwini ba. Ina fata an fahimce ni. To waɗannan duka ƙira'o'in suna da buƙatar taujihi. Idan an ka ɗauki Uzair, an gane ko, ba da tanwini ba, to shikenan waɗansu malamai suka ce suna ne na Larabawa, an gane ko, ma'ana yana zamantowa Larabawa Uzairu, sai zamanto ibnullah, wato sai zamanto shine khabar nashi, mubtada da khabar ne. To waɗanda sun ka ɗauke shi cewa ma'arifa ne, ko da ba suna ne na Larabawa ba, ai ma'arifa shi na iya kuwa ko da ba cikin Larabci bai ke ba. Isma'ila ba sunan Larabawa ba ne misali, ko mu ce Ishaqa masalan, ko mu ce sunayen mutanen da ba Larabawa ba ne, ai sun zo cikin Alkur'ani, matsayin alam yake. To shikenan Uzairu ibn Allah yana matsayin alam, babu wata matsala. An gane ko? Amma idan ya zo da tanwini, to nan kuma sai a samu matsala. Shi alam suna ne matsayin ma'arifa, ai bai ɗauka. In an ka ce rajulun, shi na da mi, shi na da tanwini. To wannan shi ai ba a gane ko ba ne ba ne. To amma shi Uzairun kuma suna ma'arifa kuma ya zamanto alam ne, kuma ya zamanto yana da tanwini, kaga nan sai an samu matsala. Ina fata an fahimce ni. To shine Waɗansu malamai suka tafi cewa abin da yasa an kai masa tanwini yana yiwa ya zama suna ne na larabci. Wasu ka ce a'a, ba suna ne na larabci ba, amma ko sunan da ba na larabci ba yana iya ɗaukar tanwini, kamar Lutun, fa amana lahu Lutun, kaga ya ɗauki tanwini kuma Lutu ba larabci ba ne. Laqad arsalna Nuhan, Nuh ya ɗauki tanwini, ko ba haka nan ba ne? Amma kuma ba larabci ba ne. Ina fata an fahimce ni. To waɗansu malamai da sun faɗi haka, amma ƙira'a wadda ta karanta ba tare da tanwini ba, waɗansu malamai suka ce an shafe tanwini ne saboda iltiqa'us sakinaini, kamar Uzair ibn Allah sun ce saboda iltiqa'us sakinaini. Akwai wata ƙira'a shadda, qul huwallahu ahad Allahu, qul huwallahu ahadullahu samad, ƙira'a ce shadda, domin qul huwallahu ahadun illahu samad, ko ba haka ba? To waccan ƙira'a shadda sai ta shafe shi iltiqa'us sakinaini. Wasu suka ce a'a, abin da yasa an ka shafe shi, an gane ko, domin Ibnu ya zo sifa ne na ma'arifa. To shi ko tun da Ibnu ya zo sifa na ma'arifa sai an ka shafe tanwininsa, maimakon a ce Uzairu ibn Allah sai an ka ce Uzairu ibn Allah, saboda an san sifa ne nashi. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka tafi cewa abin da yasa an ka shafe tanwini domin mamnu'un min as-sarf ne, na an ɗauke shi a ƙira'a mamnu'un min as-sarf lil ajamiyyati, an gane ko, wat ta'rifi, suna ne ba na larabci ba kuma ya zo alam, shikenan sai an ka shafe wato wannan tanwini, ma'ana kenan ya zamanto abin nan ne. To wannan shi ne abin da ake so a ce maka, me yasa wagga qira'a aka kawo tanwini, me yasa wagga qira'a ba kawo tanwini ba? Amma duk inda ta kai ta kawo, shi abin da yake alam, ko an kawo tanwini ko an kawo alif wal lam, duk dai. Yanzu in ka ce al Uzairu da ka ce Uzairu duk dai. Wanda aka ce ma Hamza sunan mutum, da ka ce mai Hamza da ka ce mai Alhamza duk dai, domin alam ko ya ɗauki tanwini bai canzawa. Ina fata ana fahimta ta. To ɗaliban ilimi ya kamata dai mu sani, waɗansu malamai suka ce shi Uzairu ibn Allah mubtada da khabar ne, Uzairu ɗan Allah ne, kenan shi Uzairu shine mubtada, wato abin nan ibn Allah shine a ce khabar nashi. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, shi da Uzairu wato mubtada an shafe shi ko khabar, nabiyuna ko imamuna Uzairu ibn Allah. Wasu suka ce a'a, Uzairu ibn Allah wato shine Uzairu dan Allah, sifa ne wato mubtada ne da khabar, kenan akwai saɓani. Mun fahimci wannan. To sun ce Uzairu ibn Allah dan Allah ne. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, su ko kristoci sun ce mi wato abin nan Yesu Almasihu dan Allah ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ce yudahiuna qawlan ladina kafaru min qabl, suna kwaikwayo ne da waɗanda suka gabace su na kafirai. Mu duba da kyau, yudahiuna qira'a bi gare mu, akwai yudahuna qawlan ladina kafaru min qabl, qurra guda tara duka su haka suka karanta. Hafsu ya karanta yudahiuna daga daha'a, wanga in an ce yudahiuna, daha'a yudahi'u, shi ko yudahuna qawlan ladina kafaru min qabl daga daha yudahi mudahatan, dukkan su kuma ma'anar su guda. Ina fata an fince ni, in an ce daha yayi koyi, in an ce daha yayi koyi, duka fi'ilin guda ne, amma kira'o'in suka bambanta. Ina fata an fince ni, ma'ana sai ya zama to kira'o'in sun bambanta kuma wazanin ya bambanta, amma kuma ma'ana guda suke nufi, ma'ana kwaikwayo ake nufi. Har waɗansu ma malaman luga wajen ƙaƙale sun ka ce asalin shi daga imra'atun dahya ne. In an ce dahya, da'un ha'un ya'un, ita ce mace da ba, wato karama wadda ba ta haila, ko mace da ta tsufa ba ta haila, ko ba haka nan ba ne, ko mace da bata balaga ba, ita ce ake kira dahya, matar da ba ta haila. Wasu ka ce a'a, imra'atun dahya'u, wasu ka ce a'a, imra'atun daiha dahya'atun ake cewa. Wai me yasa an ka ce mata daga nan an ka samu asali? Suka ce saboda mace da ba ta haila tana kama da mi, tana kama da miji, ko ba haka nan ba ne? Namiji yana haila, to mace da ba ta kai wajen aure ba tana haila, sun ka ce shi larabawa suka ce mata dahya. Amma zance mafi inganci daha yudahi mudahatan yana nufin mi? Yana nufin kwaikwayo, ba sai an hankalta ba wani abu ba, wai ma'ana sun yi koyi ne da waɗanda suka gabace su. Yudahiuna qawlan ladina kafaru min qabl qatalahumullah anna yufakun. Yan uwa, lokacin mu yana tafiya ƙwarai da gaske, akwai bayanai da ya kamata mu ƙara kafin mu je aya ta ƙarshe. Nan wa qalatil yahudu, wagga ta'un ana kiranta ta'ut ta'anis, kun fahimce ni? Amma nan saboda yahudu din jama'a su ake kallo, shi yahudu suna ne na jinsi, al-yahudiyu ba Yahudi, jinsin ba Yahudi, al-yahudu jinsin su. To tunda jinsin su an ka kalla, wannan sunan yana ɗaukan mi? Yana ɗaukan jama'a, sai an ka ce qalatil yahudu, kamar an ce qalat jama'atul yahud, kamar inda Allah ce qalat rusuluhum, manzannin su sun ce, ai manzanni ba mata ba ne. To nan qalatil yahudu ai qalat jama'atul yahud. Mun fahimci wannan? To wata jama'a ta Yahudawa ta ce Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne. Kenan wannan yake nuna maka cewa ashe Yahudanci, wata jama'a ta Yahudawa, a nuna maka ashe mushirka su da ake ce maka mushrikai ne, tabbas mushrikai ne, don gashi sun ce mi, sun ce Uzairu dan Allah ne. Kenan a cikin Yahudanci akwai wanda ke cewa Allah biyu ne, ba Allah guda ba ne. Mun fahimci wannan. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah, su ko Kristoci sun ce Yesu Almasihu dan Allah ne. Su kuma a Kiristanci Allah biyu ne ko Allah uku, ko ba ka ba ne? Wanda sun ce Allah biyu ne da Yesu Almasihu da Allah babba. Wanda sun ce Allah uku ne, sun ka rabu biyu, suka ce akwai Allah babba, ko ba ka ba ne? Akwai ruhi mai tsarki, akwai Yesu Almasihu. Wasu suka ce a'a, akwai Allah babba, akwai ruhi mai tsarki, akwai Maryam, akwai kuma Isa. Kaga su sun rarraba. To kaga waɗanda duk soki burutsu ne sun faɗa. Sai Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim. Wannan aya tana buƙatar sauran bayani a gurguje kafin wancan lokaci. Wato suna bin waɗanda suka kwaikwayi, suka gabace su. Anan abin da ke son in ce nan, kada mu sa tsammanin wannan magana ta cewa da Allah yana da ɗa Kiristoci suka fara ta ko Yahudawa. A'a, gashi nan Allah ya faɗa yudahi'una qaulal ladina kafaru min qabl, suna kwaikwayo ne da kafiran da suka gabace su. Ashe ga aqida ta jima, ba su ne suka kirkiro ta ba. Yudahi'una qawlan ladina kafaru min qabl. Kuma wannan yake nuna maka cewa ashe da Yahudanci da Kiristanci ba aqida guda bace. Amma in za a yaki musulmai ne suke haɗa kai, don su waɗanda sun ce Uzairu dan Allah ne, Yahudawa. Su kuma a cikin Kiristanci Uzairu ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Amma su ko Yahudawa, Yesu Almasihu dan Allah ne a wajen Kiristoci kuma Allah ne, amma a wajen Yahudawa mi dan zina ne, wal iyadu billah. Amma sai kai mamakin ya akai babbar coci ta duniya tana can cikin wato tsakanin Filistini da Isra'ila, babbar coci wadda an ka ahiya Annabi Isa, wadda ita ce babbar coci da suke zuwa aikin haji. Su kuma Yahudawa sun zo sun yi kane kane, sannan kuma ga musulmi sun zo. Aqidar tasu ba guda bace, amma in za a yaƙi musulunci sai su haɗe kai. Duk wanda yake cewa da Yahudanci da Kiristanci ɗaya ne, wallahi bai fahimci aqidar su ba. Allah ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Su kansu Yahudawan ba a haɗe suke ba, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ba tare suke ba. Ahlul kitabin kansu wa junansu akwai saɓani, ba musulmi ne ne suke saɓani ba. Allah ya ce wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Yahudawa suna kiyayya wa junansu. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna katiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah. Su ma Kiristoci suna kiyayya wa junansu. Wa min alladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu haddan mimma dhukiru bih fa aghrayna bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah. Akwai saɓani tsakankanin su. Bible ɗin kala-kala ne, amma Ƙur'anin sai dai kira'o'in su bambanta, Ƙur'anin guda ne. Kuma saɓanin da akwai wajen musulmi, saɓani na fiqhu da ba akwai shi, ba matsala ba ne, saɓanin fatawa tun zamanin sahabbai akwai shi, amma saɓanin da ba a so saɓani ne na aqida. Ya kamata mu fahimci wannan. Dan an ce akwai saɓani tsakanin musulmi cikin fiqhu ba matsala, wannan fahimta ce, za a dibi dalilai. Amma saɓani na aqida shine ba a yadda ba sai an tabbatar da aqida ta ahli sunna wal jama'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar sahabbai akan ta. To don haka kuma ba su kaɗai suka ce Allah yana da ‘ya'ya ba, Larabawa ma, mushrikan Larabawa sun ce Allah yana da ɗa. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha wa ja'alul mala'ikata alladhina hum 'inda ar-rahmani inatha ashhadu khalqahum ko a ushidu khalqahum aw taqra'a satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Dan haka aqida ta shirka wannan tajima tajima, kuma mushrikai wato Yahudanci daban, Kiristanci daban, kowanne makin wani ne, amma in za a ruguza musulmi da ƙasashen musulmai ne suke haɗa kai. Ya kamata mu zama mu fahimci wannan. Sai Allah ce qatalahumullah, Allah subhanahu wata'ala ya tsine musu albarka. To Allah kai mu tsari, domin wagga magana da suka faɗa magana ce mai girma, kace Allah yana da ƙarya ce. Takadu sama wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Almuhimmu qatalahumullah, Allah ya tsine musu, anna yufakun, ta yaya ne ake juya musu? Malaman tafsiri sun yi magana guda biyu wajen inda Allah ce subhanahu wata'ala zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu daga ciki sun tafi cewa ana iya kaddara wani abu. Menene ake nufi da kaddarawa? Domin abin da yasa muke so mu kawo wannan shine cewa ka ji fassara ta Alkur'ani biyu, wata baka san da ita baka tambayi menene dalili. Waɗansu malamai suka ce idan an ka zo an ka ce yudahi'una qawlal ladina kafaru min qabl, misali da an ka ce wato zalika qauluhum bi afwahihim, waɗansu malamai suka ce to sai ayi waqafi a tsaya nan.
Kenan da an ka ce zalika qauluhum bi afwahihim, waccan magana ce wadda suka faɗa da bakin su, sai magana ta ƙare. Kenan a nan sai ayi taqdirin wato abin nan mudaf, yudahi'u qawluhum qawla alladhina kafaru, yudahi'u qawluhum qawla alladhina kafaru min qabl. Ina fata an fahimce ni, domin a larabci ana yin irin wannan yudahi'u qawluhum qawla alladhina kafaru min qabl, amma sai an ka ce wato yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. To amma waɗansu daga cikin malamai sun ka tafi cewa a'a, shi wato idan an ka ce zalika qauluhum bi afwahihim, sai sun ka ce yana da alaka ne wato da yudahi'una. Kenan su a wajen su yudahi'una bi afwahihim qawla alladhina kafaru min qabl. Kaga in kaga dama ka ce yudahi'una qawla alladhina kafaru, zalika qauluhum bi afwahihim, sai ka tsaya. Sai ka ce yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, sai ka kaddara yudahi'u qawluhum qawla alladhina kafaru min qabl. Amma in ka ce bi afwahihim yana da alaka da yudahi'una, to sai ka ce yudahi'una bi afwahihim qawla alladhina kafaru min qabl, baka buƙatar sai ka kaddara wani abu. To in ka ji tafsiri ya bambanta, dole sai ka tambayi dalili. Kuma alwaqf wal ibtida yana da tasiri, yana da tasiri wajen mi, wajen tafsirin alqur'ani. Ina fata an fahimce ni. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna koyi ne da maganar waɗanda sun ka kafirta gabanin su. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu, anna yufakun, ta ina ne ake juya su? Yufakuna wato shine juyawa, an gane ko? Al-ifku ita ce ƙarya. Me yasa an ka kira ta ƙarya, an ka kira ƙarya al-ifku? Saboda magana ce wadda ana juya ta akan gaskiyarta. Shi yasa garuruwan da an ka halakar da mutanen Annabi Lutu sai Allah kira su al-mu'tafikat, daga ifku na wato abin da an kama shi an juya shi. Wal mu'tafikata ahwa, ko ba haka nan ba ne? Almu'tafikat da Allah ya kira su, karuruwan da aka juye daga ifku ne, kamar a ɗauki abu a juya shi, qalabaha, an juyar da ita. Kuma Allah ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud, a cikin Hud, a cikin suratul Hijr kuma falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijil. To wannan ayar ta dan ɗauki bayani, kuma mun zo aya ta ƙarshe, ana nan ba mu karanta ta koda ba mu yi dogon bayani akan ta ba har zuwa gobe Allah ya kai mu na rai.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا، لا إله إلا هو، سبحانه عما يشركون.
Mai Jalalaini da ya kawo bayani ya ce ittakhadhu ahbarahum, sun riƙi ahbarahum malamansu. Intabihu, ahbar ba a yi ɗan ba, an ka ce akhbarahum. In an ce alkhabaru labari, nan ahbarahum malamansu, jam'i ne na alhibru ko alhabru. Ya ce to ulama al-yahud, malaman Yahudawa, wa ruhbanahum, da kuma ubadun nasara, masu ibada cikin nasaru. Domin galibi shi Yahudawa malamai ke cikin shi, su ne ke banda. Su ko kiristanci galibi jahilai ne ke shiga su naɗa kansu malamai, shi yasa aka kawo ruhbanahum. Amma ba shi ke nuna cikin kiristoci ba su da malaman kiristoci ba, suna da nasu. Amma galibin masu banna a cikin kiristanci su ne masu ibada. Wanda kuma mu ma yanzu wannan shi shigo mu musulmi, malamin da yake aiki da gaskiya da jahilin da ya biɗi babbar riga da katon rawani ya shiga gaba, ya sa mutane gaba yana ta halaka su. Wannan ita ce ɓannar da take faruwa a musulunci. Wannan kuma shine abin da yake faruwa, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙe su abin bauta waɗanda ba Allah ba, haythu tabauhum, lokacin da sun kabi su, fi tahlili ma harrama Allah, su halatta musu abin da Allah ya haramta su yarda, wa tahrimi ma ahalla, kuma su haramta musu abin da Allah ya halatta kuma su yarda. Kaga an bata hankalinka kenan. Marmakon ka bauta ma ubangijin da ya halicce ka, sai ka koma kana bauta ma katon kaddara. Shi na zai zama ya ce maka abu kaza halatta ne kawai ka bi shi, ya ce ma abu kaza haram ne ka bi shi, kenan ba Allah kake bi ba. Ina fata an fahimce ni. Shi malami aikin shi ya nuna ma abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba shi maka tashi shari'a bai ce ka bi. Mun fahimci wannan? Ya ce to su riƙe su abin nan. Akwai hadisi na Adi ibn Hatim wanda gobe Allah ya kamar da za mu zo, ya ce to ai ba mu bauta musu, ba bauta musu muke yi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe ba suna halatta muku abin da Allah haramta muku yadda kuma su haramta muku abin da ya ce. To wannan ita ce ibada, in ka yadda da wannan kenan ka bi su. Allah kai mu tsari. Wal masih ibn Maryam, kenan sun riki Masih ibn Maryam ilahan kenan. Ina fata mun ce kenan nan sai a rarraba su. Yahudawa sun riki malaman su, su kuma Kiristoci sun riki mi, sun riki masu ibada daga cikin su. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Wal masih ibn Allah wal masih ibn Maryam, kuma sun riki Masih ibn Maryam ilahan min dunillah.
Domin Kiristoci da suka ɗauki wannan, su Yahudawa ma cewa sun kai ɗan zina ne. Kenan baka yin atafi akan wannan, don Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Kakkace su ma Yahudawa sun ɗauki Yesu Almasihu, a'a, su ba su ɗauke shi Allah ba. Waɗansu sun ka ce a'a, wal masih ibn Maryam wa abadul masih ibn Maryam, sun bauta ma Masihu dan Maryam, haka sun ka kaddara. Wa ma umiru, ba a umurce su ba, fit Tawrati wal Injili, a cikin At-Taura da Injila. Wa ke ba da umurni a cikin At-Taura da Injila? Allah. Dan ba a cewa wa ma umiru ka ce mabniyun lil majhuli. To wa ba da umurni cikin At-Taura da Injila? Majhuli, Allah an majhuli. Kaga sai ka targa ce musulunci, sai dai ka ce aslin shi a Larabci mabniyun lil majhul, haka Laraba suke cewa, amma yana hita daga cikin asalinsa. Waɗansu malamai suka ce a'a, mabniyun lil maf'uli ake cewa, sai ka huta daga rigima. Amma wa ma umiru, ba umurce su ba, illa liya'budu, sai su bautawa su wa illa liya'budu, face su bauta, ai bi an ya'budu ilahan wahida, su bauta ma abin bauta ɗaya, la ilaha illahu, babu wanda ya cancanta a bauta masa akan cancanta sai shi, subhanahu, ya tsarkaka, tanzihan lahu, Allah ya tsarkaka, amma yushrikun, game da shirka da suke yi da Allah subhanahu wataala. Duk abin da sun ka hada Allah da shi ne shirka, amma nan ijmali na, domin ma mausuliya, an gane ko, wato tana ijmali, ta zo da ma'ana dunkule, abin da suke shirka da Allah da shi. To abin da suke shirka da Allah da shi, da shi Uzairun, da shi Yesu Almasihu, da su malaman su da sun ka ɗauka, da shaydan din ma da suka bauta ma, wanda shi na yasa ake bauta ma waɗannan abubuwan, duk dai ya shiga amma yushrikun, sai ka huta. Ina fata an fahimce ni. To yan uwa musulmi, wannan aya tana da dan sauran bayani, mu yi haƙuri, gobe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu rai za mu zo mu ɗora akan inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.